Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 69.
Haka yake.
Wannan shiri yana da dalili. Tambayoyi Sardaunan Maula ya yi mana guda 100, ya ce in mun isa mu kawo hujja cikin Ƙur'ani, muka kawo. Mu kuma muka ce to, waɗannan hadisai su Bukhari da Muslim, ba fa duk abin da kuka gani ne ciki za ku ce gaskiya ba ne. Domin mi? Saboda waɗanda suka rubuta su ba su yi zamani da Annabi ba. Bukhari bai san Annabi ba, bai san sahabi ba, bai ma san wanda ya san sahabi ba. Shine bai taba ganin tabi'i ba. Tabi'i shine wanda bai taba ganin manzon Allah ba, amma ya taba ganin sahabi. To har shi tabi'in shi Bukhari bai taba gani ba. Kuma duk tarihin malaman duniya sun yadda haka ne. Sai muka ce to, ya za a iya tattara abu kuma rubutun nan da ya sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, amma kuma duk addinin su yayi? Shine tsingirin gata ya fara yi da shi da Malik. Malik mai Muwaɗɗa shine farko da ya fara. Daga nan aka samu Bukhari, aka samu Muslim. Shine muka ce a tace abin da ke ciki.
Ƙwarai ko.
Shine su kuma suka ce a'a, ai duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim da sauran waɗannan littattafan da aka ce ingantattu ne, aka ce ai aya ma suke fassarawa. Muka ce aya suke fassarawa, to bari mu kawo guda 100, kowanne sai mun kawo muku hadisin ayan nan, mu ce to wannan hadisin ga aya da ya karyata.
Gaskiya ne.
Amma in kun ce aya yake fassara, ku kuma ku kawo aya da ya fassara. Hadisin yau, Alaramma, muna cikin Sahihu Muslim. Wata magana ce da suke yi, za mu tone asirin ta yau. Ɗauko mana Sahihu Muslim, a ɗaga shi, Malam Bashir kwamfuta, gashi Sahihu Muslim, aljuzu'u sani, hadisi na 2361. Wata magana ce da suke yi, za mu tone asirinta. Cewa suke wai idan mu muka ce ba mu yarda da Bukhari da Muslim ba, wai mun ce manzon Allah kurma ne kenan, ya zo ya rayu bai magana ba, iyaka kawai sai dai ya kawo Qur'ani ya ce an shi ya shiru, wai bai ce komi ba. Allah ma ko baka sha jin wannan magana ba?
Kwarai ko, ana faɗinta.
Abinda suke cewa wai in muka ce ba Bukhari ba Muslim, waɗannan hadisan muka rusa su, suka ce to mun mai da manzon Allah kurma kenan, mun ce da ya zo shiru ya yi kenan. Wanda sako suke bamu, suna nuna cewa wannan wahayin, sun ma faɗa da bakinsu, suka ce iri biyu ne: akwai wahayin Ƙur'ani, suka ce akwai kuma wahayi na hadisi. Suka ce kenan duk abun da Annabi ya faɗa wanda ba cikin Ƙur'ani ba, suka ce wannan labarun su ne hadisai. Saboda haka suka ce su ma wahayi ne, duk abun da kenan addini ne. To abin da ke faruwa, kaga sun ce umarnin guda biyu ne ko? To sai gashi ƙarara a cikin Sahihu Muslim suka nuna kuma akwai umarni wanda shi Annabi ke badawa, wanda ba umarnin Allah bane, nashi ne na ƙashin kanshi. Kuma in an yi umarnin aje a samu matsala, in an dawo wurin shi ya ce ai ban ce muku in ji Allah ba, ra'ayina ne na gaya muku. Sai an yi abin, in ya bada matsala, ya bada ruwa, sai a zo wurin shi a ce to Annabi, ai kai ka ce haka. Sai ya ce to da na ce muku cewa ne in ji Allah, ra'ayina ne fa. Gashi kuma a cikin Sahihu Muslim. Ku gane maganan nan. A nan fa sun ce in muka ce abin da ke cikin Bukhari da Muslim muka ce ba daidai bane, sun ce mun ce Annabi wai kurma ne kenan, bai magana. Sai suka ce wahayin nan iri biyu ne: akwai wahayin Allah shine na Qur'ani, suka ce akwai kuma wahayi na hadisi, wanda shi kuma duk abin da Annabi ya faɗa shine a matsayin wahayi. To tun da wahayi ne, ya aka kuma a Muslim kuka nuna Annabin na bada umarni, umarni ne ya bada, kuma a je a aikata shi a samu matsala ya ce ai ban ce muku in ji Allah ba? Ga ya bari a karanto muku wurin. Ina fata an gane. Na farko a cikin Sahihu Muslim ɗin nan muka ce juz'i na biyu, hadisi na 2361. Wato manzon Allah lokacin da ya zo Madina, aka ce haddasani Rafi an Khadij qal qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-madinata. Manzon Allah lokacin da ya zo Madina, wa hum ya'burun, wato suna yi wa dibino kilili. Kilili shine idan dibino ya huda, ya hure, sai a zo a kada masa wani abu da ake ce ma kilili, sai an yi haka yake yin 'ya'ya, a matsayin barbara yake. Ina fata an gane. Ya ƙuluna ilaqihun, sai ya tambaye su ya ce me kuke yi ne? Ya ce a'a, suka ce kilili muke kaɗa mashi. Da ya ce faƙala ma tasna'un, me kuke aikata? Sai suka ce ai muna kaɗa masa kilili ne. Ƙalu, sai ce kunna nasna'uhu, suka ce muna kaɗa kilili. Ƙala, sai ya ce la'allakum law taf'aluna kana khairan. Yace da za ku ƙyale shi ma ba ku yi ba, yace ai yafi zama alkhairi. Yace kar ku kaɗa masa kilili, 'ya'ya ai lamari ne na Allah, zai yi 'ya'yan.
Shine law lam taf'aluna kana khairan, da za ku kiya, ku ki kadawa ya fi zama alkhairi. Umarni ba da ya kuma faɗi abin da ya fi zama alkhairi, manzon Allah aka ce. Fatara ku kawai sai suka ƙyale shi, suka ki kada kilili, suka ce manzon Allah ya magana kuma mu ce za mu kada kilili. Kawai fa nafadat, a wata ruwaya fa naqada, fa naqasat. Kawai sai wannan huda ta zube, wannan dabinin ya ƙi yaya kwata kwata. Su kuma wasu suka ce sai sun kada kilili, da suka kada kilili dabinon sai ya yaya. Su kuma waɗannan waɗanda suka bi umarnin da aka ce annabi ya ba da, dabinon sai ya ƙi yaya. Wurin wa za su kai ƙara?
Wajen annabi.
Dole suka taho wurin shi. Fa zakaru zalika lahu, suka ce mashi to ka ce kan mu kada kilili, ga ya dabino mu bai yaya ba, su kuma waɗanda suka kada kilili ga yanan dabinon su yayi yaya. Fa qala, ya ce inna ma ana bashar, ya ce da na gaya muku, na gaya muku inji Allah. Yace ni ho mutumin ne. Yace iza amartukum bi shay'in min dinikum fakhuzu bihi, in na gaya muku wani abu na lamarin addinin ku to ku je ku yi. Wa iza amartukum bi shay'in min ra'ayin, in kuma ni na gaya muku wani abu na ra'ayina, ya ce fa inna ma ana bashar, ni mutum ne, wannan labari ne kuma kai, ban ce muku Allah ne ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Tambaye shine shi yanzu kai kana ganin annabi yana ɗauko umarni ƙashin kansa haka kawai ya ba al'umma, ya ce musu ga abu wanda shine mafi alkhairi, ya ce shine alkhairi kuma ba Allah ya gaya mashi ba?
Ayyo.
Ina aya wa ma yandiku?
وما ينطق عن الهوى.
In huwa
إن هو إلا وحي يوحى.
Annabi dai ya ba da umarni ya ce ku yi kaza, har ya ce shine yafi zama alkhairi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta son rai. In kaga ya faɗi wani abu, wahayi aka yi mashi. Kuma ba wanda zai saba umarnin annabi kuma wai wannan saba umarnin ya zama shine alkhairi, waɗanda suka ƙi sabawa kuma ya zama su ne suka yi mi?
Suka yi laifi.
A ce wai mutum ya saba umarnin annabi shine zai samu alkhairi, wanda kuma ya zo ya bi umarnin a ce shine ya samu matsala.
Bai yiwuwa.
Allah ce a fal yahzaril lazina.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ce fal yahzaril lazina yukhalifuna an amrihi, Allah ce duk waɗanda suke sabawa umarnin annabi su ji tsoro an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su. To nan kuma a tsarin ka sai ka ce waɗanda suka saba umarnin suka yi kililin su suka samu ƴaƴan dabino, waɗanda suka bi umarnin manzo Allah kuma sai dabino su bai yi ƴaƴa ba. Kenan yanzu ka san suna yin abu na renin wayo. Yanzu nan so suke su ce maka wannan fasinar rayuwa ce ta harkokin shi, abubuwan da yake yi na labaru da komi baya daga cikin wahayi. Kuma gobe in suka zo tare ka sai su riƙa ce maka duk abin da ka ga manzon Allah ya faɗa wahayi ne. Radda suke son wannan magana idan kuma ba ita suke so ba, yau wani labarin suke son badawa daban.
Ƙwarai kuwa.
Yan renin wayo. To tambayar da nake shine, tunda kun ce hadisi yana fassara aya, nan Allah ya ce duk wanda ya saba umarnin annabi sai fitina ta same shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ya ce ma yantiqu anil hawa, annabi mai magana ta san rai. Nan kuma kuka ce ga ya ba wasu umarni sun samu matsala ta tattalin arziki, domin dabinon nan shine arzikin mutanen ƙasar Saudiya. Ka ce manzo Allah da ya zo Madina ya hana su su kaɗa masa kilili, daga nan dabinon ya ƙi 'ya'ya, suka zo suka kawo mai complaint da suka samu matsala, ya ce ai ban ce muku in ji Allah ba, wannan ra'ayina ne kawai na faɗi. Eh?
Ƙwarai.
Rushewa annabcin ne kake yi.
Rushewa ce.
Domin Allah ya gaya mana shi dai annabi ya ba mutane umarni, to sai in wahayi ake masa. Wa ma yantiqu Anil hawa in huwa illa wahayu yuha.
anil hawa.
In kaga annabi yayi magana, to wahayi ne aka yi masa sannan ya gaya wa mutane, musamman abu da ke da alaka da tattalin arziki.
To.
Yanzu su waɗannan harkar dabino nan da ita suka dogara, manzo Allah ya zo ya zuga su, dabino bai ba. A maganar da kuka faɗa a wannan hadisin, ƙaryar da kuka yi, ƙaryar da kuka yi wa manzo Allah, to yanzu kana tsammanin sai su yi imani da shi?
A cewar su.
Hmm?